أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. Yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da haɗuwa a cikin waɗannan kwanaki na juyayi waɗanda a cikinsu muke kawo muku shirye-shirye daban-daban daga cikin wannan tasha. Kuma yau ma muna ɗauke da ci gaban wato shirinmu na Gaskiya Dokin Ƙarfe wanda yake zuwa a cikin irin wannan rana ɗin. Saboda haka muna ƙara taya ku juyayi, kuma muna tare da Malam Mustapha Muhammad domin ci gaba da shi wannan shiri ɗin. Akramakallah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, Malam Anas.
Na'am, insha Allah masu kallo, za mu je mu dawo domin mu zo mu fara shi wannan shiri ɗin.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
Yan uwa, barkanmu da sake dawowa. Kuma insha Allah yanzu za mu shiga cikin shirin ba tare da wani ɓata lokaci ba. Akramakallah, kamar yadda na yi wa masu kallo muƙaddima cewa muna cikin waɗannan kwanaki na juyayi da kuma shi wannan shiri da muke ɗauke da ci gaban shi. Saboda haka insha Allah zan so idan akwai wata muƙaddima za mu fara da ita insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين. اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. Masu kallonmu da bibiyar wannan shiri, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da farko ina taya mu ko kuma ina farawa da juyayi na waɗannan kwanaki, kwanaki mafi tsanani da kuma musiba wadda ta shafi manzan Allah kai tsaye da zuri'ar shi, abin da ya faru a Ashura, wanda a hankali a hankali cikin ikon Allah muna tunkara waɗannan ranaku ɗin, wanda zai kasance ƙila daga 9 ga wata ko kuma 10 ga wata na ita kanta rana Ashura ɗin, wanda insha Allahul azim muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya samu daga cikin waɗanda za su samu shafa'a daga bakin ko kuma daga wurin Imam Husaini, kuma da tawassuli da waɗannan jinane masu tsarki na manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da aka shekar, da kuma sahabban Imam alaihi salam da suka sadaukar da kawukansu domin addinin Allah ya tabbata. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya samu cikin waɗanda za su dace kuma za su kasance cikin khadimai na wannan addini mai tsarki. Na'am, Malam Anas, kamar bahasinmu da muka tsaya a satin da ya wuce shine cewa muna magana ne akan abin da ya shafi abin da ya faru ko kuma ya wakana a lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake raye, da kuma in Allah ya ba mu iko gangarowa zuwa abin da ya faru a bayan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, na cewa maudu'inmu Ali da tawilin Alƙur'ani, kamar yadda muka kasance muna yi, kila zai kasance kashi na biyar kenan, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya nuna mana cewa bayan shi akwai wani wanda zai tashi da wani aiki irin wanda ya tashi da shi. Shi ya yi ne akan tawili, shi kuma Ali zai yi akan Manzon Allah ya yi akan tanzili, Ali kuma zai yi akan tawilin Alƙur'ani.
Tanzil, na'am.
Na cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam duk yadda zai yayi ishara da cewa wane ne zai tashi da wannan aiki din ta hanyar faɗin sunan shi da kuma sifofi na dukkan abin da suka kamata, wanda manzon Allah bai yi ma mutane abin da Bahaushe ke ce ma dungu ba. Da kila kada wata rana wani ya zo ya kawo uzuri ya ce ai manzon Allah ishara ce kawai yayi, bai faɗi suna ba. A ishara zai iya yiwuwa wani ya ce ya fahimci cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wane yake nufi, shi kuma wancan ya ce wane yake nufi, abin da ya fahimta kenan. To saboda haka akwai hikima ta Allah subhanahu wata'ala wanda ya ɗora manzon Allah wazifa, wanda manzon Allah ya ƙoƙarin nuna wa mutane cewa ba fa a ishara yake magana ba, bal yana faɗin cewa wane ne wannan wanda zai tashi da wannan aikin na tawilin wannan littafi mai tsarki.
Na'am.
Mun kawo inda muka ce ba mutane ba za su fahimci menene wannan tawilin ba ma damar ba su fahimci menene tanzilin Alkur'ani ba, ko kuma wani aiki ne manzon Allah ya tashi da shi wanda ya nuni da wannan abin da ya shafi tanzilin Alkur'ani ko saukar Alkur'ani. Inda muka nuna ayyuka na manzan Allah wanda yake magana cewa wazifa daga cikin wazifofin shi shine cewa idan mutum ya anshi kalmar shahada ya faɗe ta ko kuma ya shaida da ita, yana wadatar mashi ga manzan Allah ya karɓi abin da ake ce ma musulunci. Da kamar yadda muka yi ishara da cewa musulunci daban, imani daban, wanda shine ya kawo mu damar muka kawo Alƙur'ani da maganganun wasu daga cikin malaman addini, cikinsu kuwa har da Ibn Taimiyya, wanda ya nuna mana cewa addinin musuluncin nan ko kuma sahabban manzan Allah, amma mu mun ce ba za mu yi amfani da kalmar sahabbai ba, cewa za mu ce waɗanda suka yi zamani da manzan Allah, suka ga manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, sun kasu zuwa gida uku.
Imani daban.
Na farko akwai kafirai, na farko akwai munafakai, na biyu akwai munafakai wanda su sun anshi musulunci a lokaci guda, su musulmi ne kuma suna nuna musuluncin nan, kuma ana sallah da su, ana azumi da su, suna ba da zakka, duka suna yi.
Na'am.
Wanda kuma Ibn Taimiyya ya kawo ayoyin Alkur'ani ya cewa Allah subhanahu wata'ala bai yadda da wannan musuluncin nasu ba. Kuma kila wani zai iya zuwa ya ce ai sahabban manzon Allah ne, sun je yaƙi ma da shi banda sallah da azumi da zakka. Amma dai duka dai waɗannan maganganu sun nuna cewa zuwansu yaƙi da suka yi ba ya kore ƙin ansa addinin su da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ba. Tun ga wasu sahabbai ma a ta'abiri na mutanen da suka ɗauki cewa duk wanda ya ga manzon Allah sunan shi sahabi. To ga wasu irin su Abdullahi bin Salul sun kasance da manzon Allah, har ma sun riƙa alfatan cewa idan suka koma Madina Allah zai nuna wa manzon Allah iyakashi, wato zai taimake su ya kaskantar da manzon Allah, wanda kuma Allah subhanahu wata'ala ya karyatar da wannan aiki nasu. Wanda cikin shi muka kawo kamar yadda wasu suke kawo iskalin cewa ayan nan ta cikin Suratul Ma'ida aya ta 100, wanda Allah subhanahu wata'ala ke cewa wasabiquna al-awwaluna minal muhajirina wal ansar, wanda ya nuna cewa zuwan min ɗin nan da Allah ya kawo ya nuna cewa ba dukan muhajirai da ansar ba suke radiyallahu anhu. Sabiquna al-awwaluna ɗin nan na imani wanda Allah subhanahu wata'ala ƙararrar zahiri ya fito ya bayyana su, sannan kuma ya ce wasu daga cikinsu, kasanto zuwa wannan min ta tab'id. Mun tsaya inda a cikin Suratul Tauba na ce aya ta 100, kuma ƙarshen wannan aya ɗin da ta zo aya ta 101 da take biyo mata, Allah yake cewa wa mimman haulakum min al-a'rab, kuma sai Allah ya ce munafikai.
Cikin Suratul Tauba kenan. Na'am. Min al-a'rabi munafiqun.
Allah subhanahu wata'ala da kanshi bai ba wannan abun don kada mutane su shiga rudu ba, su ce duk wanda ya zamani da manzon Allah sunan shi na kirki, kuma sunan shi radiyallahu anhu.
Mm.
Wanda kuma ɗaya daga cikin musibar da wannan addinin ya fuskanta akwai wannan waƙiya ɗin ta Ashura, faruwar wannan hadisa ɗin ta Karbala.
Mm.
Irin waɗannan abubuwa ne rashin waɗancan munafukai ɗin da ba su yi imani da Allah ba, ba su yi imani da manzon Allah ba, sun dai anshi musulunci a zahiri, sun shigo cikin wannan addinin domin su lalata shi.
Mm. Mm.
Kuma abin da ya faru,
Kuma har suka shiga suka zama masu faɗa a ji a ciki.
suka shiga suka zama masu faɗa aji, wanda insha Allahul azim za mu zo mu ga yadda Amirul Muminin ya yi bayani akan waɗannan.
Mm.
Daga cikin magana ta biyu, waɗannan mutanen wanda suke kawo iskali, akwai magana wannan Suratul Fath wanda Allah subhanahu wata'ala yake magana, wanda muka kawo cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ba dukkan wanda ya kasance tare da shi ba suka sulke da siffa ta waɗannan mutanen wanda Allah ya ce suna tsanantawa ga kafirai kuma suna tausasawa ga junansu, suna ma junansu rahama.
Mm. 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 Rahama na.
Allah subhanahu wa ta'ala bai ce dukkan wanda ya kasance ba, a'a, bayan ya kawo waɗannan siffofin daga ƙarshe akwai wata togiya wadda ya kawo wanda za mu karanta a cikin wannan sura ɗin mutane su gani na cewa Allah subhanahu wa ta'ala ba yana nufin dukkan wanda ya kasance da ma'aiki ba ya cika wancan siffa ɗin, ko kuma gaba ɗaya rahama Allah ko gafara Allah ko kalmar radiyallahu anhu ta hau kansu.
Mm. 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 Mhm. Mm. Mhm.
A'a, Allah da kanshi yake bayani.
Mm.
Idan muka tafi a cikin Suratul Fath, kamar yadda na yi magana a aya ta 29,
Mhm. Na'am.
a cikin wannan aya ɗin Allah subhanahu wata'ala yana cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم.
Mm. Sallallahu alaihi wa Mm.
Allah subhanahu wata'ala yake cewa Muhammad Manzon Allah ne.
Mm.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad. Mm.
Wannan ba muna cewa cikin Alkur'ani yake ba. Wannan wata ɗaya daga cikin wajibci ne daga wajibancin da ya hau kan kowane musulmi.
Mm.
Kamo sunan manzon Allah wajibi ne mashi salati. Wannan ɗaya daga cikin ƙila duk lokacin da mutane suka ji cewa kuma Allah subhanahu wa ta'ala da kanshi ya kallafa ma kanshi yi ma manzon Allah salati.
Mm. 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 Salati. Mm. Wato kuna wai wannan bayani ne kada a ce ko Ƙur'anin Shi'a shi ne ya zo da Allahumma salli ala Muhammad.
Kada a ce ƙur'anin shi'a daban, wato bayan an ce Muhammadu Rasulullah sai a ce Allahumma salli ala Muhammadu wa a'a, wannan wani wajibci ne da ya zo a makaranta ta Ahlul Bait na cewa duk lokacin da sunan manzon Allah ya shiga kunnuwanmu da wannan lafazi na Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad, wajibi ne mutum ya isar da gaisuwa da jinjina zuwa ga ma'aiki.
Na, na. Mm. Da wannan sunan lafazin na Muhammad. Mm, Allahumma salli ala Muhammad. Mm.
Ya ce wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum.
Mm.
Bancin manzon Allah ya kasance manzo ne na Allah, to kuma waɗanda suka kasance tare da manzon Allah sun kasance ne suna da tsanani, masu tsanani ne ga kafirai, kuma masu tausasawa ne, masu rahama ne ga junansu.
Mm. Mhm. Mm. Mhm. Mhm.
Tarahum ruk'an sujjadan yabtaguna fadlan min Allahi wa ridwana.
Mm. Mm.
Allah subhanahu wata'ala yake cewa su waɗannan wanda suka kasance da ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, ya za a yi ka gansu, ka gane su, ka rarrabe su?
Mm. Na'am.
Sai za ka gane su ne, za ka gan su a yayin da suke cikin sujada, suna masu sujada, ruku'u da sujada.
Mm. Na'am.
Wannan yanayin da za ka same su na ruku'u da sujada, kuma yaftaguna fadlan min Allah, wannan yanayin duka guda biyu, ruku'u da sujada da kake ganin su, to suna yi ne domin kwaɗayin falala ta Allah subhanahu wa ta'ala da kuma neman yarda Allah Maɗaukaki.
Mm. Mhm. Mm. Mm. Na'am.
Allah ya ci gaba da cewa ya ce simahum fi wujuhihim min athar sujud dhalika mathaluhum fi tawrat wa mathaluhum fil injili kadhar'in akhraja shata'ahu fa'azarahu Fastaglaza fastawa ala suqihi yu'jibu dhurra'a liyaghidha bihim al-kuffar.
Mm. Mm. Mathaluhum. Mm. Zarahu. Mm.
Allah subhanahu wata'ala sai ya kawo siffofin waɗannan mutanen.
Mhm.
Cewa a fuskokinsu wannan al'amari na gane su a fuskokinsu ma yana bayyana.
Mhm.
Shine za ka ga tasirin sujada.
Mm.
Alama ta sujada a goshinansu, a goshinsu.
Mhm. Na'am.
Ya ce wannan shine misalin su da ya zo a cikin Attaura, in ji Allah subhanahu wata'ala.
Mhm. Siffofinsu kenan.
Sifofinsu.
Mm.
Waɗannan sifofin to misalin su ne da ya zo, an kawo wannan misalin a cikin Attaura. Allah ya kawo shi.
Mhm. Mm.
Ya ce to kuma misalin su da ya zo na wannan sifofi nasu da ya zo a cikin Injila.
Mm. Mhm.
Ya ce kamar tsiro ne wanda ya fitar da
Mm.
kamar tsiro ne. Wannan misalin a cikin Injila ya zo.
Injila. Mhm. Mm.
Misalin su kamar tsiro ne, in ji Allah subhanahu wa ta'ala, wanda yake fito da rassan shi kuma ya yi ƙarfi, ya daidaita a kan tushen shi, kuma yana burge manoma, kuma domin ya ƙuntata ko ya kausasa ma, domin kausasawa ga kafirai.
Mm. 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 Mhm.
Amma mi inda wannan Allah subhanahu wa ta'ala yake bayyana waɗannan sifofin su wane ne?
Mm.
Waɗancan dukkan wanda suka kasance da manzon Allah, Allah yake nufi ya ce a'a. Wa'adallahu alladhina amanu wa amilus salihati minhum wa ajran azima.
Mm. Na'am. Mhm.
Allah bai ce waɗancan duka wanda suke tare da manzon Allah ba.
Mm.
Sai yake cewa wa'adallahu alladhina amanu wa amilus salihati minhum.
Mm. Mm. Daga cikinsu.
Daga cikinsu Allah ya ce ya musu alƙawali.
Mm. Mm.
Daga cikin wanda suka yi imani suka yi aiki na ƙwarai,
Mm.
Allah ya ce daga cikinsu minhum magfiratan wa ajran azima.
Mm. Mhm.
To Allah, daga cikinsu ɗin sai Allah ya yi masu mi?
Mm.
Gafara, ya yi masu mi?
Mm. Mm. Ga wanda ya aiki mai kyau.
Ga wanda ya aiki mai kyau.
Mm.
Saboda inda Allah yana nufin duk wanda ya kasance da manzan Allah, ai ba zai kawo wannan ba, zai ce wa adallahu alladhina amanu wa amilus salihati maghfiratan wa ajran azima.
Mm. Mm. Mm.
Abinda Allah subhanahu wata'ala zai kira kenan.
Na'am.
Amma sai ya kawo min ta tab'idi cewa a'a, daga cikin su wanda suka yi wannan aikin.
Mm. Mm. Sai.
Kenan ba zai yiwu dukkan wanda ya kasance tare da manzon Allah ba ka ɗauke shi ka aza mashi siffa ta sahabi.
Mm.
Idan kuma ka aza mashi siffa ta sahabi ka ce dukansu Allah subhanahu wata'ala ya yarda da su.
Mm. Kuma za mu iya cewa ma misali masu kallo su duba su gani shin in suka karanta tarihi da sirarsu su gabaki ɗaya wanda suka ce da annabi, shin gaba ɗaya wannan siffofin da aka faɗa suna ɗauke da su ko dukkansu?
Na'am. Suna ɗauke da su koko ba su ɗauki?
Shin gaba ɗayansu ashidda'u alal kuffari ruhama'u bainahum ne dukansu misali?
Ahsantum, koko akasin haka ake samu.
Mm. Mm, mm.
Wato akwai waɗanda suke ashidda ɗin ne, koko akwai kuma waɗanda suke tattare suke da kafiran.
Mm, mm. Mm. Mm.
Gashi mun gani irin masu ce ma manzon Allah, manzon Allah ya zo ya rabo, su ce manzon Allah bai adalci ba.
Mm. Mm.
Ga su nan dai kala kala, ba bahasin waɗannan mutanen muke ba.
Na'am.
Amma yanzu waɗannan mutanen da muke magana ne ke cewa Alƙur'ani yana tabbatar da cewa akwai munafici lokacin manzon Allah.
Mm. Mm. Gaskiya.
Kuma waɗannan mutanen ba zai yi a ce duk wanda ya ga manzon Allah ba sunan shi sahabin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
Ba duk wanda ya kasance tare da manzon Allah ba yake mutumin kirki.
Mm.
A nan wannan aya din, wannan bayani din na Allah subhanahu wataala yana bayyana mu wannan Alƙur'ani cewa muna da ta'ifofi guda biyu, Malam Anas.
Mm. Na'am.
A ta'ifa ta farko ita ce wacce ta yi imani a zahiri da manzan Allah, amma a baɗini kafira ce.
Mhm.
Sun yi imani da manzan Allah a zahiri, sun nuna sun yi aiki da manzan Allah, sun je yaƙi da manzan Allah kamar yadda Ibn Taymiyyah shi ma ya kawo.
Mm. A zahiri. Mm. Mm.
Amma baya da fa'ida.
Mhm.
Kasha suna ba da zakka, kai ba ma ba da zakka ba, zuwa a yi musharakar yaƙi da manzan Allah, amma sun iya cijewa su su kafi domin isar da nasu saƙunan na lalata wannan addini.
Mm.
Ɗa'ifa ta biyu ita ce wacce take a cikin Suratul Hujurat, kamar yadda muka yi bayani a wancan lokacin, na inda Allah subhanahu wata'ala ya yi magana waɗannan mutanen a cikin Suratul Hujurat, inda yake cewa qalatil a'rabu amanna, ko inda Allah yake cewa qul lam tu'minu walakin qulu aslamna, har zuwa inda Allah yake cewa walamma yadkhulul iman
Wadkhulil iman.
fi qulubikum. Wannan ita ce tsa'ifa ta biyu. Wato su gashi sun ga manzon Allah, sun zamani da shi, amma imani ba ya gama shiga zukatan waɗannan mutanen ba. Saboda haka, Mala Anas, daga cikin natija da za mu ɗauka ta wannan magana shine cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam har ya bar duniya, har manzan Allah ya bar duniya, bai buɗe shafi ko fayil na bahasin munafukai ba.
Na'am.
Me ake nufi? Abinda ake nufi, manzan Allah har ya bar duniya bai bi zukata, bai bi mutane na cewa kai wancan munafiki ba ne, dole ka zo, ba haka imani yake ba, ga yadda imani yake, ba haka musulunci yake ba, ga yadda musulunci yake. Manzan Allah ya bar su da kalmar nan ta shahada da suka ansa, ya ƙyale su ya tafi akan wannan. Sannan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bai buɗe shafi na waɗanda suka musulunta ba, amma imani bai shige su ba. Ta'ifa kamar yadda muka hau guda biyu.
Eh.
Waɗancan sun ce sun yi imani, sun anshi musulunci, ana zuwa da su yaƙi, ana kaza, ana kaza, ana kaza. Amma manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bai zo ya riƙa nuna wancan da wancan da wancan ba. Ko da ko wancan hadisin da ya zo na wancan sahabin manzan Allah yake cewa manzan Allah ya gaya mashi, amma manzan Allah ba ya fito mutane na cewa wancan munafiki ba ne, ko kuma ya ce wancan munafiki ne, zo dole sai ka gyara, ko kuma sai ya gyara imanin shi.
Na'am. Imanin shi.
Wato bai musulunci ya ansa, bai da imani. Manzan Allah bai buɗe waɗannan files ɗin ko kuma shafukan guda biyu, Malam Anas. Shi ya sanya mi a wannan babi ɗin Amirul Mu'minin Ali alaihi salam ya nuna wa mutane cewa ya tabbatar wa mutane cewa lalle manzon Allah bai buɗe wannan babi ɗin ba. Wannan a cikin Nahjul Balaga, a cikin Nahjul Balaga, a ƙarƙashin wannan magana ɗin ta magana Amirul Muminin, inda yake cewa na 200 208.
Na'am, to afuwan, kafin nan ko za ku ɗan nuna littafin bangon shi?
Nahjul Balaga ne wannan, baya da littafi ne ga nan.
Ok, ba sharhi ba ne, ba wani abu ba.
Eh, Nahjul a sharhi ne na Muhammad Abda.
To. To, da kyau.
Eh, amma dai dama dai shi ɗaya ne, ƙwara ɗaya, ba wani abin da ke gare shi ba.
To da kyau.
Nahjul Balaga yake cewa na
Huɗuba ta huɗuba ta 200 kuka ce da takwas, na'am, to da kyau.
208 gashi. Eh, yake cewa wa qad sa'ala sa'ilun an ahadisil bad'i.
Bid'a.
Yake cewa wa amma fi aidin nasi min ikhtilafil khabar, faqala alaihi salatu wassalam, faqala alaihi salam.
Mhm.
Wani ne ya zo ya tambayi Amirul Muminin alaihi salam dangane da hadisai na bid'a,
Mhm.
Imam, da kuma abin da yake hannun mutane na saɓani na ruwayoyi din.
Mm. Na'am.
Sai Imam Ali alaihi salam yake ce mai, magana ce mai tsawo, amma dai zan taho har inda yake cewa wa inna ma ataka bil hadithi arba'atu rijalin laysa lahum khamis.
Mm. Mhm.
Imam Ali alaihi salam yake cewa abin da mutanen da ke ba da hadisi ko mutanen da ake anso ruwayoyi a wurinsu mutane ne guda huɗu, ba su da na biyar.
Mhm.
Imam Ali yake cewa rajulun munafiqun muzhirun lil imani mutasanni'un bil Islami la yata'athamu wa la yataharraju yakdhibu ala rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam muta'ammidan.
Mhm. Mm. Mhm.
Imam Ali alaihi salam, ya kamata su buɗe shafin duka.
Na'am.
Imam Ali alaihi salam yake cewa Mutum daga cikin waɗannan mutanen guda huɗu da ya ce ba su da na biyar, ya ce akwai mutum wanda yake munafiki, wanda yake bayyana imani kuma yana kasuwanci da addinin musulunci.
Na'am. Mm. Mhm. Mhm.
Wannan kuma zahiri da baɗini gashi muna gani a wannan zamanin ma namu.
Mhm.
Wasu mutane a zahiri sun bayyana addini
Mm.
da gemu da rawani da yankakken wando har ga gwiwa da yankakken hannu riga da asawaki da sanda ma ga masu ƙoƙari suna yawo da cikin gari, amma a zahiri munafukai da su ake amfani wurin musguna ma addini.
Mm. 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 Mm.
Suna amfani da addinin nan ne domin kasuwanci.
Mm.
Ya ce kuma wannan mutumin munafiki baya jin cewa shi baya tsoron cewa wai ya yi saɓo.
Na'am. Mm.
Wannan cinikar da addinin da yake yi da ƙarya da yake yi baya jin cewa ba daidai ba ne, wato baya jin ya yi saɓon Allah, kuma baya da shakka da wani kokonto na cewa abin da yake aikatawa sunan shi haramun.
Mm. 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 Mm.
Ya ce yana yi ma manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ƙarya da gangan,
Mm.
ƙarya da gangan,
Da ganga. Mm. Yana sane.
yana sane, yana sane. Gashi a wannan zamanin shi ma muna gani mutane na amfani da hadisin manzan Allah suna kai shi inda suka ga dama domin su samu abin da za su samu bakinsu.
Mm. Subhanallah.
Yake cewa falau aliman nasu annahu munafiqun kadhibun, yake cewa lam yaqbalu minhu wa lam yusaddiqu qawlahu walakinnahum qalu sahibu rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi ra'ahu wa sami'a minhu wa laqifa anhu.
Mm. Mhm. Mm.
Imam Ali alaihi salam yake da ci gaba da gaya ma wannan wanda ya tambaya din, yake cewa mutum munafiki maƙaryaci ne, amma mutane ba su fahimci cewa, ya ce da mutane za su gano wannan mutumin cewa shi munafiki ne, maƙaryaci ne, ba za su karɓi maganar shi ba, kuma ba za su gazganta maganar shi ba, amma dai kuma sun karɓa.
Mm. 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 Mhm. Cewa shi munafiƙi ne. Mm. Mm. Na'am. Mm.
Saboda mi? Sun ce wai shi sahabin manzan Allah ne. A lokaci guda sun ce sahabi ne saboda mi? Saboda ya ga manzan Allah, ya ji daga manzan Allah, ya kuma karɓo walaƙifa anhu, ya kuma karɓo daga ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Mm. Mm. Daga gare shi. Mm.
Imam Ali ya ci gaba da cewa fa ya'khuduna bi qawlihi.
Mhm.
Saboda haka sai suka anshi maganar shi,
Mm.
suka yarda da duk abin da zai zo masu.
Na'am.
Kamar yaya? Kamar waɗanda suka tare suka hana hadisi, suka hana hadisi, kawo hadisi domin su shigar da abin da suka ga dama, su fitar da abin da suka ga dama daga cikin maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Mm. Mm. A cikin addini. Mm.
Ya faru ai.
Ƙwarai kuwa.
An hana rubuta hadisi sama da ƙarni guda.
Guda. Mm.
Saboda mi? Saboda wasu da ba za su bar maganganu ingantattu na manzan Allah ba su isa ma al'umma. Saboda haka sai suka ce ba za a yi ba, saboda su ke da gwamnati suka hana tsawon ƙarni guda.
Mm. Mm. To da kyau. Mm. To gafarta malam.